أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine episode na 10. Za mu tashi Suratul Alaq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Alhamdulillah. Uwa, ƙarƙashin wannan Suratul Alaq akwai gyararraki da muka ɗan zaƙulo, ga sunan kamar haka. Aya ta farko, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Da aka ji mai kuskure na cewa iqra, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ko ka ji ya ce iqra, iqra, amma iqra dai ce. Dole da aka ji ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq maimakon iqra, iqo, iqo, saboda ƙafunan nan harafin ƙalƙala ne, ƙalƙala ne da masa, ba wai wasali ba. To, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Daidai wajen khalaqa, masu cewa da ka ji wasu na cewa alaqa maimakon khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. To, irin kuskuren da ake kenan. To, daidai ɗan uwa shine ka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Khalaqa, kha, kha, kha'un ne ba kafun ba. Khalaqa, ba za ka ce alaqa ba. Alaqa na gaba. Shine aya, sai aya ta biyu, ina zuwa kan shine yanzu dan yi shi. Aya ta biyu Shine khalaqal insana min alaq. Sai ka mutum ya ɗauko alaƙan ya sa wa wajen khalaqa, ko kuma ya ɗauko khalaqan ya sa wa wajen alaqa. Kenan khalaqal insana min khalaq. Wannan kuskure ne, ɗan uwa. In ka zo za ka ce aya ta farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqa, khalaqal insana min alaq, alaq shine wannan aya ta biyu kenan. Sai aya ta gaba, iqra bismi rabbikal, iqra wa rabbukal akram. Aya ta uku kenan, iqra wa rabbukal akram. Nan ma iqra za ka ji mai kuskure na cewa, to iqra za ka ce iqra wa rabbukal akram. Yawwa, akram. Daidai wajen al-akram ɗin nan za ka ji wani yana cewa akaram. Iqra bismi, iqra wa rabbukal akram. Akram, akram za ka ji ana cewa, wannan kuskure ɗan uwa. Akram, akram. Iqra wa rabbukal akram. Akram, al-akram shine daidai, ɗan uwa. Kar ka ce akram, ɗauri ne akan kafun ɗin. Sai aya ta biyar, allamal insana ma lam ya'lam. Allamal insana ma lam ya'lam. A nan wajen shi ma akwai kuskure da ɗan uwa yake, amma na ɗan manta gaskiya, amma zan iya in na tuno shi zan dawo kan shi. Sai mu je aya ta ƙarshe, aya ta 19. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Nan daidai wannan wajen za ka ji mai kuskure yana cewa kalla la tuti'hu wasjudu, wasjudu waqtarib. Ya ainihin yi wasali wa dalun ɗin nan. Wasjud, wasjud. Ƙalƙala ne a wajen, ba ainihin wasali ba ne, ba za ka tahƙiƙin shi a kan wasalin damma ba. Gwanda ma za ka iya ɗan ba shi shashin damma in ka tafi a kan mazhaba da suke ganin cewa shi ƙalƙala yana tafiya da shashin damma ne ko fataha. To in ka tafi da irin wa'innan, to shi ma ba zai zamanto ka tahƙiƙin shi ya fito zanzan sosai ba, saboda ai ba wasalin ba ne a kan shi. Dama da sai dai ɗan shashin wannan in a ji. To amma ka ce wasjudu waqtarib, wasjuda waqtarib, wasjuda waqtarib. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sai kuma wani faɗakarwa a nan again, ayan wannan wajen, daidai wajen ka faɗa, ɗan uwa mai karanta Alƙur'ani, ana so ka faɗi kai sujada, saboda wajen yana cikin wajajen da in ka karanta cikin Alƙur'ani za ka yi sujada, ana cewa sujudi tilawa, sujudi tilawa. Sujada kenan na tilawa. Ana tsayawa a yi sujada na tilawa. Insha Allah na tuno wancan wajen da na haye aya ta 5, allamal insana ma lam ya'lam. Za ka ji wasu na cewa insani, allamal insani ma lam ya'lam, ko kuma ka ji ya ce allamal insanu ma lam ya'lam. Insanu ko insani, kuma daidai ɗin shine insana, allamal insana ma lam ya'lam. Shine wannan kuskuren da ake a wannan waje, aya ta 5. Uwa, wannan shine abin da ya samu a cikin wannan Suratul Alaq. Da fatan uwa za mu yi tarayya wajen gyaran wannan waje, gyaran wannan kusakurai in muna cikin masu yin kuskure irin wannan.
Don dacewa da lada da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke ba wa masu karanta Alƙur'ani yayin tilawa, wato kowane harafi ɗaya lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.